A ci gaba da tattaunawa da kuma karɓar ra'ayoyi da saƙonni na al'umma dangane da abin da ya shafi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. A yau dai muna ɗauke da wani zazzafan saƙo da kuma muhimmin jawabi daga bakin Elhaj Bubakar, ɗaya daga cikin mutane masana siyasar Afirka kuma mazaunin ƙasar Amerika, haifaffen ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yau dai ya tofa albarkacin bakinsa inda ya tsage gaskiya tsagwaranta akan abin da ya shafi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, wanda har ya bawa ƙungiyar CNSP shawarwari, sannan ya kafa misalai da juyin mulki da aka sha yi tun a baya a ƙasar Najeriya. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken bayanan daga bakin Elhaj Bubakar. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Kenan abin da ya shahi fanni na kafafe na sadarwa, kenan duk waɗansu kafafe da muka gani waɗanda za su kawo cikas da sauransu, to kal a tsaya a yi wani sanya, a yi maganin su da wuri. Kuma waɗanda suke ba a cikin Nijar ba suke, ya kamata a ce mutane su tashi su ma su riƙa mai da murtani bisa kan irin waɗannan mutane da suke hutuwa suke ta irin waɗannan ababe na shubaha da sauransu, irin su mai dalili da wannan. Na gani yaushe ne don kana dan shurari wani dan wannan da suka yi el muhawara ce ko wannan suka yi a saman BBC. To alhamdulillahi, dan uwa wannan Bana Ibrahim ya dan bashi amsa, ya ce mishi ma shi wancan dan dandin, dan dandini, wanda shi daga can karen yan siyasa ne, ana dan bashi kuɗi, shi magoyin Bazoum ne, iya jiri Bazoum ya zo, duk wani abu iya nema ya kawo shubha ya ce ma yan ƙasa kaza. To wannan yan ƙasa duka sun san wannan manuhoshi, shi Bazoum ne yake goyon baya, kuma Bazoum baya son Niger. Inda iya son Niger da yanzu al'amarin bai kai ba ga haka, da bai kai ba ga haka. Inda iya son Niger shi Bazoum lokacin da aka yi yunkuri a hari wanda duka da a hannun shi da sauransu yayi shiru ya ƙyale, to kenan a yau babu inda zai kare kanshi. Kenan ila trahi donc sa patrie, il a trahi sa patrie, voilà. To wannan shine inda ya huto ya yi magana ya ce a to wannan abin tun da ya kai haka, yan sai dai yawo ku dakata. Iya magana ba wani zancen takunkumi, babu wani zancen a ce a kama hari, ba zai ce yayi haƙuri ne yayi kaza, iya neman haɗin kan yan ƙasa da sauransu. Da haka ne zai yi. Nawa aka ma kudeta suka haƙura kuma suka nemi haɗin kan yan ƙasarsu? Ha, gare shi ne aka fara? Ai ba gare shi ba ne aka fara. Kuma ba a taɓa bayin kudeta sai a ce a'a bari a bar waɗanda suke karagal mulki a bar su a saman madahwa na mulki, duk inda suke, da waɗanda suke dalle ambassadeur duka a yi rappeler su, da waɗanda suke dalle wani kesa suwa le maire le SG le wani wane ne, vraiment ku samu ku yi radier su, ku yi radier su. Tunda an ma mulki wannan juyin mulki, 'yan ƙasa abin da yasa suka fito suka yi da fifi saboda ƙayar da waɗancan suka gallaza musu. To amma yanzu wata excuse da ake ka a ai su ma 'yan ƙasa ne in sun ce kaza kaza, wannan c'est une erreur. Vous allez commettre une grosse erreur donc politique. Donc c'est pas comme ça, ça marche pas comme ça. Ba a taɓa bayin kudeta aka bar régime kin da aka hambare kuma hallo su ci gaba kuma suna wannan, kenan sai a ce wata iri ce kenan. Donc kenan vraiment kawai il faut les radier de leur fonction. Tous les ambassadeurs da suke wani à l'extérieur da sauransu, il faut les rappeler. Tous les SG, les wani maire, les wani wane ne, kawai a wannan kinsu kowanne wannan gashi da suna inda aka kai wanda akwai su duka ku yi rappeler kinsu duka. Wani 'yan tarayya ke sasuwa, wani El Bazoum, El wane ne, El Muhammadu Issoufou wane ne, babu zancen siyasa tunda an ce an rushe parti politique, an rushe waɗanda ma aka musu dénomination politique, donc il faut tous les radier. Wannan ni abin da zan gaya muku wanda zai ƙara ba révolution ki wannan armashi ne. Duk ba a taɓa bayin kudeta aka baro. Ga misali nan, lokacin da Buhari, ba Buhari ba, wannan General Murtala ya ma General Yakubu Gowon juyin mulki a Nigeria, ha, en 1966. Qu'est-ce qui s'est passé? Murtala da ya zo duka waɗanda suke 'yan gwamnati ne na Yakubu Gowon gaba ɗaya duka ya radier su. Il a changé tout. Gaba ɗaya Murtala duka waɗanda suka yi almundahana da kuɗin gwamnati, Murtala Muhammad ya kwato su duka kuɗin gwamnati wanda aka sassace. Duk waɗanda suka yi gwamnati na Gowon babu ko guda ɗaya tak, kwara guda ɗaya tak da ya bari. Ai pourtant shi Murtala, General Murtala shi ya kawo su, suka kai Yakubu Gowon a mulki.
Su suka yi juyin mulki, suka ma Ironsi juyin mulki. A lokacin nan Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa, duk da yake Yakubu Gowon a lokacin nan shi il n'était même pas prêt. Kawai Allah ya kadarta shine zai zama shugaban ƙasa. Su kuma 'yan arewa, a lokacin nan shi kaɗai ne wanda yake babban ofisa na arewa, Yakubu Gowon. Sauran les autres officiers daga abin ne bai rabe guda sai Ibo guda uku. To waɗannan Iban su ne kuma shi Ojukwu ya yi propose, ya ce tunda su ne suke da gala wadda ta hita Yakubu Gowon, don haka su ya kamata a ɗauka, ɗaya daga cikin su ya kamata a ɗauka. Su kuma su Murtala Muhammad da duka wanda suke su TY Danjuma da su gashi da suna Joseph Northern Garba suka ce a'a, kawai sai ɗan arewa. Kuma a ɗan arewa suka ce kai Yakubu Gowon, kai kake gaba da mu, kai muke so ka ɗauka. Ya ce haka za a yi, shi bai sa ba ma a kan shi Yakubu Gowon. To iko Allah shi yake naɗa ka. Kuma ya haƙuri, ya je ya roƙi Allah, ya ce Allah ba shi ikon riƙe Najeriya, kuma ya riƙe Najeriya. Kuma iya cikin shugaba na Najeriya wanda a cikin tarihi in ka hudda Sardauna, Yakubu Gowon a yau shi sai in library ce ta Afirka, wata library ce wadda ya kamata a ce duk wani ɗalibi na social science, wannan political science, ya je ya karanta tarihin shi wannan ɗan bawan Allah General Yakubu Gowon a game da yanda Najeriya ta samu kanta tun daga Biafra, yanda ya haɗa kan 'yan Najeriya, yanda kuma ya zo ya yi ƙoƙari ya yi canjin kin Najeriya. Za mu yi magana a game da wancan magana da na ce ta wancan shi gashi da suna Yusuf Tuggar da ya tafi wannan Rasha. Za mu yi magana a nan, magana ta Yakubu Gowon kin ta dawo. To kenan abin da nake nunawa a nan, babu yanda za a yi a zo a yi juyin mulki sai a bar duka waɗannan waɗanda aka ma juyin mulki a bisa kan madafa ta iko. Duk inda suke a yi rappeler kinsu, les ambassadeurs, les SG, les maires, les wane ne, les DG, les wani wa, duk a yi rappeler kinsu, a dibi masu kishin ƙasa kafin a zo bisa kan zancen harkar transition kin. A zo kuma hallo in an ce za a yi wannan kin, gashi da suna shine dialogue, gashi da suna inclusive kin da za a yi national, wanda za a yi taro na ƙasa da za a zo a yi magana, in ya so a zo a ga tsari na kundin tsari sabo da za a huɗu, tun da waccan constitution kin ba ta mu aiki, ba za mu taɓa ci gaba da waccan constitution kin, sai an sake tsari, sai mun maido ababe waɗanda suke na al'adunmu da harka, hal waɗanda suke fanni na addini, sai an sayo su a cikin wannan iko. Abin da muka yi, kuskuren da muka yi tun da nasara bar mu wannan gadan na abin ne constitution kin, tun da constitution ce wanda muka ɗauka copie coller ta faranshi kenan, kun gani. To dole sai mun maido, sai an sake wannan constitution kin. To amma ba a taɓa ba ma wani juyin mulki kuma kawai sai a bar wannan waɗanda aka ma juyin mulki, a bar waɗansu mutanen su daga cikin wannan. Wannan ɗan lokaci ne aka ce kafin a sa order da wani a bar su. To amma yanzu il est grand temps wanda ya kamata duka a tahi da su, duka a tahi da su. Sai sa su les ambassadeurs, wani les SG, les maires, les waye waye waye, duk wanda suke an san duka yan tarayya ne. Lokacin regime kinsu sun ba mutane wahala, mutane suna jin haushin su, mutane suna nan suna ta korafi. Kenan ya kamata a shahe musu hawaye. Waɗannan akwai yan ƙasa waɗanda an san yan kishin ƙasa ne kuma suna iya aikin wannan. Duk inda akwai waɗansu wannan, tunda kuɗin da suke tara yanzu dan su yaƙe ku ne, kuɗin da su suke tarawa tarayya suke ma aiki, su za su riƙa financer kin su Jimina TV, su wa'ancan yan kotakin Bazoum, su za su riƙa tura ma wa'ancan shi wancan gashi da suna mai dalili. Ai duk su suke bashi labari, ba yan siyasa ba suke bashi labari, ce mai ai kaza kaza ma, sai su ɗauko mishi da dossier dossier, su ce a ka ce kaza, shi gwamnatin Tani da yake cewa kaza kaza kaza, ka ce, duk su suke ba su labari mana, su suke ba su labari kuma su suke financer kin. Kuma 'yan siyasa daga cikin wanda suka yi almundahana daga cikin su akwai wanda ils sont en liberté, suna da kuɗi a ɓoye, su suke tuttura musu su ba su, kuma su ba su duka wa'ansu abubuwa da ya kamata su riƙa zagon ƙasa ga wannan regime kin. Kenan ku yi maganin su, in ba ku yi maganin su za su cutar da ku. Murtala da ya zo bayan an yi juyin mulki gaba ɗaya duka, ai pourtant Yakubu Gowon ai abokin shi ne kuma wan shi ne, kuma tare suke da Yakubu Gowon, su suka kai Yakubu Gowon iko, amma bai ce ba a ga alaka ta da Yakubu Gowon ko kaza kaza, duk ya radiyakin su Murtala gaba ɗaya, kuma ya sauya al'amura da dama, kuma ya ƙara a bisa kan tunda bayan Biafra shi Yakubu Gowon shi ne ya yi tsari, yanzu ya sake sabon tsari na Najeriya, ya maida su État État, tunda ai a lokacin nan wannan menene lardin gabas ne da lardin arewa da lardin yamma shine, kuma kowanne iya da gwamnan shi, gwamnan shi kuma da premier premier. Wayannan premier, Sardauna shine premier na arewa, da akwai wancan gashi da suna Obafemi Awolowo, premier na can wancan wajen na yamma na Yarabawa, wancan wajen kuma hallo akwai wannan gashi da suna Ojukwu. To kun gani, to haka ne daga baya, daga wan bayan Biafra da sauransu, sai ya zo sai mai da Najeriya gashi da suna 12 États.
Kuma shi kuma Murtala da ya zo sai ya ƙara waɗansu État, ya maida su suka tashi, ya ƙara État guda bakwai, su Zamfara, su wane ne duka a lokacin nan da sauran waɗansu État ne duka Murtala ya huddo su, sai suka koma kusan 19 États. In kai da 12 États kin da Gowon yayi, Gowon shi ya fara yin su waɗannan. Kuma Gowon shi ya canza daga wannan pound aka maida shi naira, shi ya kirkiro naira. Kenan bawan Allah nan ya yi aiki a Najeriya. In ka hudda Sardauna, aikin da Gowon ya yi na ci gaban Najeriya, babu wani shugaba, ni a tarihin da na karanta na Najeriya, babu wani shugaba da ya aiki kamar na Yakubu Gowon. Kuma lattijan arziki ne, lattijan kirki ne, wanda akwai diya wanda ba su san tarihi ba kuma ba su karanta ba tarihin na Najeriya, yanda aka girka Najeriya tun daga independence, kafin ma independence. To dole ne kenan in kana siyasa sai ka san ababen nan. To wannan shine nake nuna muku cewa wannan it will be a big mistake, zai kasance une grosse erreur le fait de laisser donc waɗannan mutanen na tarayya da wani mi da mi duka ayi radier kin su. Akwai 'yan kishin ƙasa, akwai waɗanda sun yi révolution kenan tsakani da Allah, kuma ils croient en ça kenan, vraiment il faut chercher ces gens-là. Akwai su da yawa waɗanda duka waɗannan madahin duka suna iya su yi su. To wannan shine. Dan haka kenan a kula, waɗannan kuma kafafe nasu dole ne a yi maganin su, a rirrihe su. In ba haka ba za su mu illa, in ba haka ba za su yi ralentir kin révolution kin. Kenan a yi ƙoƙari a yi yanda a san matakin da aka ɗauka musu da wuri. Kuma kamar yadda nace, sauran waɗanda aka bari wani soja-soja, wannan military base da sauransu da suke nan, ku yi ƙoƙari ku san hanyar da kuka yi kuka rabu da su lahiya. A yi ƙoƙari da diplomasiya da sauransu, a ce ma mutane gashi harkar développement muke so, ba harkar wani militaire ba, wani wane ne. A'a, militaire mu za mu yi assurer kin défense kin mu, mu za mu yi assurer kin sécurité kin mu. Yanzu gashi nan mun kulla da Rasha da sauransu da Turki da Iran, sun ishe mu su ba mu kariya da sauransu, amma mu bar waɗansu rundunoni a cikin ƙasashen mu hatsari ne, kuma terrorism ba zai kare ba. To Allah sa mu dace. Magana a game da tahiya ta shi Isufu Tugga da ya tahi Rasha. Wannan magana tana da alaƙa da wannan gashi da suna visit kin da General Yakubu Gowon ya kai a can Villa, ya je iske Tinubu ya mishi magana a game da wannan sanction da aka ɗora ma waɗannan ƙasashe na AES, musamman ma Niger. Abin iya ci mishi tuwo a ƙwarya, iya ci mai tuwo a bukuru. Shi Yakubu Gowon abin ya dame shi, saboda tun da aka yi wannan al'amari, tun da na ga waɗansu sun huto suna cewa a pourquoi Yakubu Gowon il n'a pas parlé, c'est maintenant il va sortir pour parler, depuis quand? Non, il faut investiguer d'abord avant de commenter. Ku je ku yi bincike me ya faru lokacin da aka yi kudeta kin Niger da sauransu. Yawanci Yakubu Gowon ma bai ma zamna ba, iya yawan tahe-tahe comme déjà lattijo ne, shekaru sun tahi, wajen shekara shi 80 yanzu da biyu ko da uku. To iya tahiya wajen check up, check up, iya zuwa dibin lafiyar shi da sauransu, iya ƙasashen waje, iya balaguro. To a lokacin ma ya yi neman, tun da aka fara wannan abin, ya nemi ya samu Tinubu ta waya, abin ya buwaya. Ya nemi ya yi magana da Tinubu bisa kan wannan al'amari na ECOWAS, wannan al'amari na CEDEAO, na neman yadda ake nema a ƙaƙaba ma Nijar takunkumi, har cewa za a je a kai musu hari, a kai musu yaƙi. Saboda shi Yakubu Gowon ya san hatsarin da yake cikin wannan abin, saboda shi dan kalkace ma shi ne mutum na farko wanda ya fara ƙirƙiro wannan ita CEDEAO kin da aka ƙirƙiro ta bayan Biafra, bayan an huta daga yaƙi na Biafra, yaƙi da ya ɗauki tsawon shekara 3 ana gwabza shi, wanda yaƙin wannan in ba da ƙwarewar shi ba da diplomasiya kin shi, da Najeriya a yanzu babu ita in ba dan Yakubu Gowon ba. Allah saka mishi da alkhairi, lattijan arziki ne. Allah saka mishi da alkhairi Yakubu Gowon. Kuma wannan iya cikin wata baiwa da Allah ya ba mu a cikin wannan society kin, wannan community kin namu, da yake irin su Yakubu Gowon kin lattijawa hal a yanzu suna nan. Kuma yau inda shi ta gagare shi ne, wannan abin da bai kai ba haka ne. To ai shi tun da ya sabka daga mulki bai ya yawan katsalandan a bisa kan irin haraka ta siyasa ta Najeriya, amma in aka zo aka nemi shawara gurin shi, zai ba ku shawarar da ta dace. Saboda Yakubu Gowon babu wata gwagwarmaya da bai gani ba tun daga bayan independence. Ya san duk waɗansu mulki mulki da suka huce na Afirka da na Turai yamma, duk ya san su, kuma ya san makircin su. Ba za ka gaya mishi ba. Ya yi lokaci da duka waɗannan wanda ka sani, dukansu ya yi lokaci da su. Kuma wannan African Union kin wannan shine gashi da suna Union African kin nan, tun tana OUA. To waɗannan su Yakubu Gowon su ne tare da su aka girka ta OUA kin nan, ha, African Union kin nan, tare da su aka girka ta. Kuma kai iya cikin Iya gurin wannan taron 'yan African Union kin ma, a nan ne ma aka hambare shi daga mulki a 1975, bayan an girka sai dai yawo da watanni guda 3 ko guda 4 aka ma Yakubu Gowon juyin mulki. Wannan Yakubu Gowon da ranshi, abin da nake hudi, waɗanda suke ko 'yan Najeriya ne, ku je ku tambayi Yakubu Gowon, ku ce kai wannan wai abin da yake hudi haka ne ko ba haka ba. Shi da ranshi library ne shi da kanshi Yakubu Gowon ke. Kuma an yi rubuce-rubuce a bisa kan irin yadda yake da expertise a bisa kan siyasa ta duniya. Kuma shi da kanshi bayan an hambare shi ya koma Ingila, saboda a lokacin nan Ojukwu iya mishi gorin cewa bai yi ba dogon karatu. Sai Yakubu Gowon bayan an mishi juyin mulki ya yi dariya kuma ya karɓi wannan. A lokacin nan iya can gurin wannan taron na gashi da suna taron 'yan Afirka a Uganda, Kampala, capital ta Uganda. Iya can a lokacin nan sai 'yan cikin tawagar shi wani zai kawo mishi wata wasiƙa, yake ce ma Yakubu Gowon kin, ya ce ga wasiƙa Idi Amin Dada. Kun san Idi Amin Dada da wanda kuka ji ana bada tarihin shi, ana cewa iya cin nama ko iya shan jini ko iya wani waye. Wannan kuma duka tura mulkin mallaka ne, saboda shi ma dan kishin ƙasa ne, dan san ci gaban Afirka ne, saboda ya fatattaki waɗanda suke a Ashiyawa da fararen hwata, ya kore su daga Uganda, sun so su mamaye Uganda. Daga nan sai su suka yi ƙoƙari, tura suka bada wata irin siffa tashi na cewa mai cin mutane ne, mai kaza mai kaza. To wannan duka a lokacin nan Yakubu Gowon iya can wannan taron na 'yan Afirka. Yakubu Gowon sai a lokacin nan da aka kawo mishi wannan wasiƙa, sai shi Idi Amin Dada sai ya ce mishi, General Idi Amin Dada sai ya ce mishi ga wasiƙa an kawo a baka. Yakubu Gowon da ya karanta a cikin wasiƙar ce ake wa kai ka sani da a yanzu kai ba shugaban ƙasar Najeriya bane, an hambare ka daga yanzu. Yakubu Gowon me yayi? Ran shi ya ɓace ko me? Kawai ya girgiza kai, dariya, ce shaggun ya ce sun muni ɓanna kenan. Ya dariya kawai, bai ce komi ba. Daga ba kuma ya tashi ta yan jarida suka yaɓe shi, suka yaɓe shi, suna tambaya Nasaru ya aka yi kai kana da gana an maka juyin mulki? Ya ce ka bari kawai, babu wani damuwa, Allah ya ka kwanciyar hankali, komi daidai ne, Najeriya hankalin mutane ya kwanta, babu damuwa. Ce gobe na zo in bada speech. Ya bada wani speech wanda yake har yanzu a rubuce yake a cikin tarihi. Ya ce iya kira ga 'yan Najeriya su haɗa kansu kuma su ba da goyon baya ga wannan mulki kamar yadda ya kamata a ce Bazoum ya yi. Ya ce su ba da goyon baya ga wannan mulki na Murtala Muhammad, su ba shi goyon baya, ce kuma a kula mishi da Najeriya kafin ya zo, kuma 'yan Najeriya su haɗa kansu. Ya ce kuma iya godewa da support da 'yan Najeriya suka bashi a lokacin da yake shugaban ƙasa. Ya kasance shine soji wanda ya daɗewa a mulki a Najeriya, shine ya shekara 9 a bisa kan karaga ta mulki, shi Yakubu Gowon. Ya ce ya gode ma 'yan Najeriya da ƙauna da suka mishi da soyayya da suka gwada mishi, da duka mutanen duniya da na farar hwata da na bakar hwata wanda suka gwada ma Najeriya soyayya. Ya ce ya gode musu, kuma a yanzu haka yanda suka so shi a can 'yan Najeriya su riƙe ma Murtala Muhammad, su kula mishi da Najeriya kafin ya dawo. Ya ce kuma a ba wannan gwamnati haɗin kai. To haka ya kamata lokacin da aka hambare Bazoum ya fito yayi, ya ce a jama'a 'yan Nijar, na gode a wannan shekaru 2 su Allah ya kadarta mini in yi, don haka Allah ka ƙarshen mulki na, don haka ku ba General Tchiani goyon baya, ku ba shi haɗin kai, ku kula da Nijar, ku haɗa kanku. ECOWAS wannan zance na Nijar ku ce ku kawo mata hari, a'a, in dan ni ne na bari, na yi saranda. Nijar haɗin kanta nake so, kwanciyar hankalinta nake so, da ci gabanta nake so. Da zai shiga cikin tarihi na shugabannin ƙasar Nijar wanda ba za a taɓa manta da su, kamar yadda Yakubu Gowon yake a Nijeriya. Yakubu Gowon ai shi wannan ya kasance hal abada ne a tarihin Nijeriya, ba zai shahe ba, kamar yadda Sardauna ba zai shahe ba, haka General Yakubu Gowon Allah saka mishi da alkhairi, kuma ya yi iko wanda yake iko ne in ka dibe shi a bisa kan siyasa ta Afirka ma, wallahi da wuya ka diba ka gani wanda yake da shugaba mai hangen nesan kamar shi Yakubu Gowon ke. Mutum ne mai adalci in ka karanta tarihin shi, mutum ne kuma wanda ke kishin Najeriya, iya kishin Arewa. To wannan shine Yakubu Gowon kenan, wanda ba su san ba kowane ne Yakubu Gowon. Yayi dariya kuma bayan an kare yaƙi na Biafra ya zo ya bada wani mayan speech, ya yi wani irin speech wanda shi ma iya nan an sa shi cikin archive na tarihi, na in kana karanta political science shi ma nan za a kawo maka speech na Yakubu Gowon, wanda ya yi magana na cewa "No victor, no vanquish", babu wanda aka ci kuma babu wanda ya nasara kuma babu wanda aka ci. Kenan yace qui a gagné la guerre de Biafra? Yace c'est le Nigeria qui a gagné, c'est pas les Hausa ou bien les gens de Arewa qui ont gagné donc contre les gens du Sud ou bien de l'Est ou bien de l'Ouest. Yace c'est le Nigeria qui a gagné. Yace Nigeria ita ta yi nasara. Haka Yakubu Gowon yace, "No victor, no vanquish", speech ne Yakubu Gowon.
Iya nan cikin Archive de l'Histoire. Kuma ya yi dariya, ya ce a haɗa kai 'yan Najeriya. Kuma a lokacin nan aka samu haɓaka tattalin arziki na Najeriya. Man fetur a lokacin nan ya tashi a kasuwar duniya. Yakubu Gowon bayan an fito daga yaƙi na Biafra ya haɗa kan 'yan Najeriya. Kudi ba yaƙi ko yayi shekara 3 ya haɗa kan 'yan Najeriya. Ya zo a lokacin nan bayan an kashe su Sardauna, an kashe su Tafawa Balewa, an yi su wane ne, Ironsi ya hau da sauransu, Najeriya ta kusa ta kece, Yakubu Gowon ya zo ya haɗa su. Ya kai a lokacin nan a cikin barracks barracks, a cikin compagnie compagnie militaire, ɗan arewa da ɗan kudu, ɗan arewa inda suke an kai su kudu, ɗan kudu su riƙa kashe ɗan arewa, su kuma ɗan arewa a cikin compagnie soji, ɗan arewa in ya ga ɗan kudu ya riƙa kashe shi. Haka aka yi ta yi. Aka shiga Kano, aka shiga cikin Sabon Gari da railway, aka yi ta kakkashe waɗanda suke 'yan Ibo ne. Su ma a can garin Gabas, garin su Ojukwu, aka yi ta kashe 'yan arewa. Haka fa Najeriya ta samu kanta, Yakubu Gowon ya haɗa kansu. Kai, wannan shugaban ƙasa ka ce mini a duniyar wannan ya shiga cikin tarihi ai. Ƙasa kamar Najeriya, wajen mutane wajen miliyan 250. To ɗan talikin wannan a lokacin na Najeriya bata kai wannan adadin ba, amma ya yi ƙoƙari da aka fito daga Biafra, ya ce "No victor, no vanquish", ba wanda ya yi nasara kuma ba wanda aka ci galaba a gare shi. Don haka a lokacin nan kuma ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya, ya yi doubling, ya yi doubling kin salary na kowa, kuma ya ce duk ɗan Najeriya da aka fito daga wannan yaƙi na Biafra, ya ce a ba kowa 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, naira 20,000 20 ta wancan lokaci. Ya ce a ba duk ɗan Najeriya, duk ɗan Najeriya in wanda aka haihuwa yau ne, a bashi wannan kuɗin. Haka Yakubu Gowon ya ce. Kuma bayan an kare wannan, a lokacin nan sai ya huddo tsari na federal government. Wannan ya huddo, ya ƙara waɗansu state state, ya yi state 12 state. Yakubu Gowon ya yi creating kin 12 state, shi ya huddo jiha guda 12 na Najeriya. Yakubu Gowon ya ƙirƙira su, ya tsatsaga su. Kuma Yakubu Gowon ya huta daga cikin tsari na wannan kuɗi da suke amfani na Ingila, ya ƙirƙiro kuɗin Najeriya, naira da sile, shi ya ƙirƙiro su, Yakubu Gowon. To ku diba ku ga wannan hwamar da ya yi a cikin duk shekarun da ya mulki, dan talikin wannan. Kuma yanzu gashi da ran shi. To yau in an Afirka suna neman wata library wanda za su je su nemi tarihin ma duk wani kuma da ka sani ko dictators ne a Afirka, Yakubu Gowon ya yi zamani kusan da shi. Iya cikin ɗaiɗaikun president wanda suka yi lokacin post independence wanda suke da rai a yanzu, shi Yakubu Gowon. Shi ne Yakubu Gowon wannan. To yanzu da aka kare wannan kuma hallo bayan Biafra, sai ya huddo wani kuma system, shine wanda ake ce ma le 3R, shine 3R, shine the 3R kin shi da yayi shine menene yake cewa? Reconciliation, reconstruction and rehabilitation. Shine yace reconciliation, kuma hallo a ƙara reconstruct kin ƙasar inda duka aka je aka ruguza saboda sakamakon yaƙi, a je a ƙara reconstruct kin Nigeria. Ya hudda kuɗi duka inda aka bata a je a gyara, duk inda wani gada ce ko waɗansu gidaje ne aka rugurguza, a biya mutane kuɗin su, a maida musu construction kinsu, a musu komai, a yi reparation. Kuma ya ce rehabilitation, wannan rehabilitation kuma waɗanda suka samu wani karaya ko waɗansu abubuwa na jimuwa ko na rauni ko bisa kan problem mental da sauransu, su ma a je a yi rehabilitation su da sauransu, a yi integration su cikin society. Waɗanda suka yi hijira, ya ce su dawo gida, ba su da komai, an yahe musu, babu matsala a gare su. Duk mai so ya dawo Nigeria ya dawo. Shi katakoren ina ya tsere ya tahi? Ivory Coast ya tahi, Cote d'Ivoire ya tahi. A can aka bashi hijira, tunda tun wancan lokacin su Ivory Coast, Cote d'Ivoire manahukai ne, tunda da haɗin kansu aka so a je a raba Najeriya da Cote d'Ivoire da abin ne, tunda horon shi ta nemi taimakon Niger, Niger ta ki da goyon baya, sai horon shi ta juya. A lokacin da aka fara yaƙin Biafra, shekara guda Ojukwu ya gani tuni an samu galaba a gare shi, Yakubu Gowon ya ci galaba, sai har zai yi saranda, sai horon shi ta kewayo, sai ta ce mishi, "A kakka yi saranda." Sai Ojukwu sai ya ki saranda. Horon shi ta ce, "Mun turo maka makamai, mun turo maka makamai." Tunda Ingila ta ki tura mishi makamai, kuma hallo sun ki ba Yakubu Gowon makamai. Yakubu Gowon ina ya juya? Rasha. Yan Najeriya, Yakubu Gowon da ranshi, abinda nake hodi ku je ku tambaye shi iya zamni. Ku ce wani bayan Allah ga abin da yake hodi, ku sa mishi shurara, wai abin da ya hodi haka nan ne. Zai gaya muku wannan dan taliki abin da ya hodi haka nan ne, kuma a rubuce yake a cikin library na history. Ku je ku diba ku gani, archive ne wannan, ku je ku diba ku gani. Taw, wannan shine Yakubu Gowon, wanda in ka diba tarihin rayuwar shi akwai abin al'ajabi da dama, kuma akwai achievement da yi, kuma ya bar legacy. Ko yau ya bar duniya, ya bar legacy wanda 'yan Najeriya, you should be proud of Yakubu Gowon. Ko da yau ya bar duniya, ya shiga cikin sahu na waɗanda suke a tarihin Najeriya Da wuya a samu president kamar shi in ka hudda su Sardauna da Abubakar Tafawa Balewa, waɗanda su suka yi gwagwarmaya na su Yakubu Gowon kin suka yi wannan gurin. Kenan in ka hudda mini Sardauna, ni ana ra'ayi in ka hudda Sardauna da Tafawa Balewa a Nigeria, to sai Yakubu Gowon. Sa'an nan a zo su Murtala Muhammad, tunda shi Murtala ya so ma a raba Najeriya, Yakubu Gowon ya tattausa shi, ce haba Murtala, a yi haƙuri. Murtala ce a'a. Lokacin da aka kashe Ironsi, aka kada aka raya, wannan jakada na Amurka ya zo, na Ingila, suka ce ma Murtala a'a, ka a yi haka, in aka yi haka ba a kyauta ba, ka a raba Najeriya, saboda Ibo sun kai tsangwama da yawa, saboda a lokacin nan sun yi 'yan arewa karatu da yawa. Shi yasa Sardauna ya fara tura 'yan arewa da yawa soji da karatu da sauransu. Kenan in ka hudda mini Sardauna, ka hudda Tafawa Balewa, to Yakubu Gowon a bisa kan wanda suka yi president na Najeriya, shine wanda president ne na uku na Najeriya, wanda tunda president na farko na kamar jeka na yi ka ne, Nnamdi Azikiwe shine na farko. In yaso sai Ironsi. Ironsi yayi wata 6 kawai aka kashe shi. Daga Ironsi in yaso sai Yakubu Gowon, in yaso sai Murtala Muhammad, in yaso kaje sai Olusegun Obasanjo, ainsi de suite. Wannan su ne shugabanni na Najeriya duka dukansu da suka abin ne har ka zo ga wanda yake a yau. To ba mu da lokacin wannan, wani wata dama in ta zo kuma a dan jehwa muku wa'yansu. To wannan shine Yakubu Gowon. Legacy ya barta, ko a yanzu ya mutu ya bar duniya, ya bar legacy. Kuma 'yan Najeriya ku gode mishi, wallahi sun matallahi. Jan gwarzo ne, gwarzon namiji ne Yakubu Gowon, gwarzo ne. To shi yasa ya kirayi Tinubu, bai samu Tinubu ba lokacin da aka yi kudeta, ya yi ta neman shi bai same shi ba. Wannan ina gaya muku, wannan ina tabbatar muku, ina gaya muku, wanda suke Nigeria su je su tambayi Yakubu Gowon, ya yi ta neman shi, ya yi ta nema, bai same shi ba. Allah bai sa ba sun haɗa hali ya balaguro ya tafi ƙasashen waje neman lafiyar shi. Daga baya da ya zo kuma ya ta nema ya same shi, sai dai a ƙarshe wannan karan da ya same shi dan ya mishi magana a game da abin da yake faruwa a cikin ECOWAS ɗin nan. Ya ce wai me yake faruwa ne wannan? Wani irin abu ne? Shi ba san makircin tura ba, ya san makircin horon shi. To me yasa kaga yanzu Tinubu wannan ya tura wannan Isu Tugga ya tafi Rasha? To wannan shine bayanin da zan muku. Shi yasa sai na zo muku da wane ne Yakubu Gowon kin tukun, kusan muhimmancin shi, kusan girman shi, kusan kuma legacy kin shi, kusan abin da yayi a cikin Najeriya, kuma kusan da a yanzu a cikin waɗanda suke raye a Afirka babu wani wanda zai gwada ma Yakubu Gowon sanin siyasa ta duniya ko ta Afirka, saboda bayan an mushi juyin mulki daga Uganda ina ya sabka? Ya sabka ƙasar Togo, daga nan ya tafi Ingila, Ingila ya tafi ya koma karatu, saboda gorin da shi wannan yake mishi gashi da suna Ojukwu, Emeka Ojukwu, ya tafi yayi karatu sai da PhD yayi, sai da ya zama dakuta a bisa kan fannin gashi da suna political science. Ya je karanta science politique sai da ya zama doctor en science politique. Kenan baka gwada mishi, ya santa a aikace, ya santa a rubuce, a bisa kan yadda ta nasaran da ta Afirka ba wadda bai sani ba. Yau inda a ce 'yan Najeriya wanda za su yi wannan za su je su zamana, to wannan shi kaɗai kan shi library ne Yakubu Gowon. Political science shi wannan library ne na Afirka baki gaba ɗaya. Ya san duka wata politics da ka sani ta duniya, geopolitics ta duniya duka ya santa. Kenan ba zai yi wani kuskure a yau shi Yakubu Gowon wai da sanin shi ko ya bari a ce a kai ma Nijar hari ko a yi wani, kuma ya san da muhimmancin wannan sai da yawokin, tunda shi ka ce shi ya gina ta, tunda a Nigeria shi ya inviting kin duka waɗannan president kin ya zo ce mu nemi hanyar da za mu huta. Kuma a cikin wannan abin ne iya cikin wannan gak bai gama ba aka zo aka mishi kudeta, da abin da zai yi Allah kaɗai ya sani.